Zai taru a gunsa in iya nan aka ja ɓallewa zai.
Yanzu haka dai muna kan babban hanyar da ta haɗa jihohin Bauchi da Gombe a wani gari da ake kira Bara da ke ƙaramar hukumar Kirfi a jihar Bauchi, wanda kana wuce ƙaramar hukumar Akko da ke jihar Gombe za ka tarar da wannan hanya, inda yanzu wata babban mota ta faɗi jiya da daddare a tsakanin wata gada kafin Bara, a sanadiyar 'yan fashi da suka tare hanyar, wanda ake zargin kusan ba a mako ɗaya biyu sai an samu wannan matsala da su masu fashi da makami suke akan wannan hanya. Yanzu haka dai wata tirela ce ta faɗi, ta ɗauko dabbobi da shanu da awaki akan wannan waje, wanda tirelan ta faɗa ciki aka samu asaran dukiyoyi da ma rayuka. Yanzu haka dai an ciro gawawwakin mutum biyu a cikin wannan motar da kuke kallo ta faɗa cikin wannan waje. Yanzu haka dai mutane ne a saman nan duka suke kallon ikon Ubangiji da kuma nuna bakin cikinsu da wannan al'amari da ya faru. Ga wani daga cikin wanda motar ta faɗi a wurinsu, za mu tattauna da shi. Yanzu haka dai wannan mutanen da suka fito ne daga jihar Gombe, za su wuce jihar Bauchi ko Jos ko Abuja, babban tarayya Abuja. Amma saboda yanayin yadda hanyar ta yanke sakamakon wannan ibtila'in da ya faru, za ku ga jerin motoci ne waɗannan wanda suka fito daga Gombe, wasu kuma sun fito daga Adamawa, wasu sun fito daga Taraba, wasu sun fito daga yankin ƙaramar hukumar Biu ta jihar Borno. To dukkaninsu ne suka to za su wuce su je su inda za su je, amma sanadiyyar yadda hanya ta yanke a sanadiyyar wannan mota ta faɗi. Duka waɗannan motoci kenan da kuke kallo, dukkanin sun fito, wasu sun fito daga Taraba, wasu sun fito daga Adamawa, wasu sun fito daga Gombe, wasu za su je Bauchi, wasu za su je Jos, wasu za su je Abuja, wasu Benue, wani wani waje ma zai je shi. To amma dai gashi nan dai, ni ma na fito ne da Gombe, zan je na ɗaurin aure a Bauchi, amma saboda yanzu gada ta yanke dole zan koma Gombe. Wataƙila sai idan Allah ya kai mu gobe da safe sai na zaga ta ƙaramar hukumar Dukku, na ɓulla Darazo, sai na shiga Bauchi. Hanyar daman ba ta da kyau saboda ruwan da aka yi na damunan wannan shekarar ya rugurguza hanyar gaba ɗaya. Kusan za a iya cewa babu hanyar. Akan ɗan yi dabaru ne a ɗan afka cikin rafi da kuma ƙaramin gada da aka yi wanda motoci suke ɗan ratsawa su kutsa su tafi. To sanadiyan 'yan fashi sun tare hanyar a jiya, sai ya zama yanzu kwata-kwata hanyar ma babu ita, saboda mota ta faɗa cikin wancan kududdufi da na nuna muku. Duk wannan akan hanyar ne. Wurin da ya zama ba matsaka tsinke, amma kuma babu inda zai je. Wanda ya taso daga Bauchi zai wuce Gombe ko Adamawa ko Taraba ba zai iya zuwa ba. Shi kuma wanda ya taso daga waɗannan jihohi shi ma ba zai iya zuwa jihar Bauchi ba ko jihar Plateau ko babban birnin tarayya Abuja.